Kada su ma yi sabo da irin wannan tsari. Duk lokacin da za a yi sallah, ya zama cewa an tsaya an fuskanci Allah su
Kaɗar da zuciya daga duk wani abu. Magabata da suna cewa idan aka yi kabbarar harama, idan aka ɗaga hannun nan aka aje, to kamar an aje komai na duniya kenan. To sannan khushu'i yake tabbata a cikin zuciya. Malamai sun yi magana da yawa, sun ce wanda yake iya halartowa ma'ana, ya halarto da ma'ana ta abin da ake karantawa. Wanda baya iya halartowa, to ya ringa halartowa wuta da aljanna. Wanda ba zai iya wannan ba, ya ringa halartowa hisabi, kamar a tsaye yake za a mar hisabi, ko a kai shi wuta ko a kai shi aljanna. Yadda zuciyar da za a dake ta da ƙarfi, yadda ba za ta iya wani tasiri ba. To idan an zama cewa sallar an samu haka, to lallai an samu khushu'i a cikin sallah. To kaga wannan fasifa ce ta mu'minai. Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Waɗanda
suke khushu'i a cikin sallah. To waɗannan matakai na khushu'i da muka zayyana su ne abubuwan da ya kamata duk wani mai sallah a duk lokacin da ta sallah da khushu'i a cikin sallah, sannan sun zama cewa mutane ne da suke kau da kai daga duk wani zance yashashe, duk wata maganar batsa, duk wata maganar banza, duk wata maganar ashariya, duk wata magana. Ba za su zauna a wurin da ake yashashen zance ba. Sannan idan za su wuce, wa iza marru bil lagwi marru kirama. Za su wuce ta wurin da ake lagawi yashashen zance, za su wuce a cikin mutuntaka. Saboda haka ba sa balle su shiga, babu lagawa a bakin su, babu lagawa a wurin abokan zaman su, babu lagawa a wuraren da suke zuwa. In ba za su wuce ta wurin ba, za su wuce suna cikin mutunci. Saboda haka wannan sifa ta mu'minai tana ɗaya daga cikin sifa da ya kamata kowane mumini ya siffatu da ita. Na'am.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Wallazina hum lizakati fa'ilun, waɗannan da kuma suke aikata zakka, ma'ana suna fidda zakkar dukiyoyinsu. Duk wanda yake da dukiya wanda ta kai nisabi ta ainihin
kuɗi ce ko kuma ta abin da ya shafi kayan amfanin gona, idan sun kai nisabi, tunda su ba sai sun shekara ba, amma ita dukiya ta kuɗi ita ce in ta shekara ake fidda mata zakka. Amma ita dukiyar a wato noma, ma'ana wanda abin da aka noma na amfanin gona, to shi wannan a noman wannan a nan ake fidda ainihin a zakkarsa. To sannan shi ma akwai miƙdarinsa na nisabi da zai kai, wanda shine ausuki a 5, sa'i 60 shine ausuki ɗaya. Sa'i 60 shine ausuki ɗaya. To mutanen mu sukan ce kamar kwano 60 kenan, amma gaskiya waɗanda suke kula sun ce gaskiya bai kai kwano 60 ba, saboda shi muddun nabi guda huɗu baya cika kwano guda ɗaya. Saboda haka dai dole ne mu tsaya mu kula menene muddun nabi, musamman a nan yankinmu da noma yake da yawa. Meye muddun nabi huɗu? In ma za mu yi wani kwano wanda zai haka haka, ko kuma akwai muddun nabi wanda aka yi shi mai sa'i ɗaya, to ya kamata a ce mun auna da shi, mun san cewa wannan dukiya ta kai a fitar mata zakka, ko wadda sama ta shayar ne ko wadda ƙasa ta shayar. An sani cewa na ban ruwa ya sha bamban da wanda sama ta shayar. Wanda sama ta shayar shine ake ba da ushiri 1 bisa 10, wanda kuma ƙasa ta shayar shine wanda ake ba da 1 bisa 20. Malamai sun ce idan kuma biyun ne suka haɗu, to sai a raba, ya zama cewa rabi an fitar ba ushiri, rabi aka malamai suka ce a yi a wuraren da ya zama cewa duka biyun sun zama da su aka yi amfani, kuma wannan tana faruwa a wuraren namu. Saboda haka lallai a kula da wannan ɓangare. Sannan ɓangaren da ya shafi dabbobi kuma, wannan dabbobin ni'ima ne, ba a ƙara wasu abubuwa ba da su. Babu kaji, babu dangin su zomo, babu duka, babu su. Kawai da raƙuma ne da shanu da awaki, tumaki. Su awaki, tumaki dama Ba mu sani ba ko yaya ake suna fitarwar, ba sa fitarwa, wallahu a'lam. Dan mafi yawan masu raƙuman nan zuwa suke nan, ba 'yan nan ba ne. To amma masu shanu ba mu gana su ba, masu awaki da tumaki ba mu gana su ba. Saboda haka me ya kamata a wayar da kan ma'abuta dukiyar shanu da ainihin awaki da tumaki cewa su yi ƙoƙari wajen fitar da zakka. Kar ya zama cewa suna ganin kamar dabara ce, ba dabara ba ce. Babbar sifa ce ta muminai, wallazina hum lizzakati fa'ilun, waɗannan da suke fitar da zakka. Sannan a cikin wannan aikata zakka ɗin akwai ɓangare na to wannan shi kuma ɓangaren tajiya, allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. To su kuma a wannan ɓangaren za su tsaya su ga cewa lalle sun yi abin da ya kamata na zayyana wa mutane ga nisabi na kuɗi, dukiya, wato miƙdarin da ake fitar da shi a yanzu na zinare ne. Duk da cewa da lokacin sadaki ya zo yanzu an fara tunanin dirhami, saboda wannan kuma yanayi ne ya sa ko an fara tunanin dirhami yanzu, ko kuma ce ma ana fidda ma sadaki a dirhami. To waɗansu suna cewa an muka koma dirhami fa, ai zakarwa zai mu dawo dirhamin ko. Saboda haka ita ko bata kai zinare kima ba. Saboda haka nisabin da za a fitar da zakka yanzu, in dai za a yi aiki da dirhami, nisabi ne wanda zai yiwu ƙasa da yawa. Tunda da dinare 20 ne, shi kuma dirhami nawa? 200. To yanzu fa, yanzu kuma dirhami 200 ba lalle ya kai dinare 10 ba, ba lalle ya kai ba. Zai iya kai amma ba lalle ba ne. To saboda haka kimar ta bambanta, mutane kuma sai suke ganin cewa tunda dinare shine yake da darajarsa, sai aka tafi akan darajar dinare. To amma ni bana ganin laifin mutumin da ya ce a ni dukiyata ta kai na fitar zakka da dirhami zan fita. Ba na ganin laifi a cikin wannan. Ba da wani abu, saboda yana ƙoƙari ne ya raba kansa da fitinar rashin fidda zakka, wanda kuma babban tashin hankali. Saboda haka lalle mai wa kanmu nasiha a wajen fidda zakka, umarni ne na Allah mai matuƙar muhimmanci, kuma sifa ce ta mu'minai na gari. Walladina hum
والذين هم لفروجهم حافظون.
Walladina hum li furujihim hafizun, su ne waɗannan da kuma suke karewa al'aurarsu daga aikata haram. Ba sa aikata haram da al'aurarsu. Wato abin da ake nufi da aikata haram, malamai suka ce a nan akwai abubuwa guda uku: akwai zina, akwai liwaɗi, akwai abin da ake cewa istimna'i, masturbation kenan. To waɗannan abubuwan duk haramtattu ne a cikin shari'a. Saboda haka a duk mutumin da yake mumini ne, to lalle a same shi mai kiyaye. Illa ala azwajihim, sai dai ga matansu da suka aura, wanda suka yi aure sahihi. To wannan kam idan dai aure ne, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da damar su ta mallaka na bayi, suna da baiwa mace suka yi sadaka da ita, to wannan fa innahum ghairu malumina, ba za a zarge su ba fi itiyanihinna, a bisa zuwa waɗannan matan da suka aura. Eh, amma shi wanda ba ma nikahi sahihi ba ne, ba ma nikahi sahihi ba ne, ma'ana akwai rikici a cikin auren, to ɗan ne in an haife shi a ɗan halal yake. An gane ko? Ko da wato aure ne wanda ya zama rikitacce, ya zama akwai matsala a cikinsa, to ɗan da aka haifa a cikin irin wannan ɓataccen auren, shi dai ɗan da ya halali aka ɗauke shi. Eh, su kuma masu kuskure sai su je su tuba ga Allah. Ba a yin haddi a irin wannan, ba a yin haddi. Eh, amma dai abin da ake so shine ya zama cewa aure ingantacce ko mallakar dama wadda babu wata shubha a kanta. Eh, amma shubha ta aure ana samunta, amma duk ɗan da aka haifa to ɗan halal ne. Saboda society ɗinmu yana fama da matsaloli irin waɗannan wasu lokuta. Ka ji aure ya shiga cikin aure, ana yawan samun irin wannan matsaloli. To duk dai ɗan da ya fito a wannan shi ɗan na halal. Eh, amma waɗanda suka yi kuskuren Ba haddi ake musu ba, sai dai su je su tuba tsakaninsu da Allah. Eh, in dai an kira shi aure. Na'am.
فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Wa man ibtagha wara'a zalik, wanda yake daga matan aure, wasarari da kuyangi, ko kuma ce bayi mata, kal istimna'i bil yad, kamar wanda yake istimna'i da hannunsa, shine abin da ake cewa da turanci masturbation. To fi itiyanihinna, a wajen zuwa waɗannan, wa ulaika humul adun, to wanda suke aikata waɗannan abubuwa su ne waɗanda suka ƙetare iyaka. Al'adu almutajawiz matan munafikai.
Karya alkawari shi ma yana cikin sifofin munafikai. Kuma ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato la imana liman la amanata lahu.
Babu imani ga wanda ba shi da riƙon amana, kuma babu addini ga wanda ba shi da riƙo da alkawari. To waɗannan abubuwa guda biyu fa ana nuna wa mutane muhimmancin ka zama mumini na gari kenan, ko kuma ka zama mai riko da addini na musulunci. In dai kana son wannan biyu su tabbata a gare ka, kai mai riko da addinin musulunci ne kuma kai mumini na gari ne, to sai ka yi riƙon amana kuma ka yi riƙon alƙawari. In dai kai alƙawari, to kar ka zama mai magana ne. Alƙawarin da kai shi zaka cika, to sannan ne ka zama mai cika a wato alƙawari, ko alƙawarin da kai wa bayan Allah, ko alƙawarin da kai wa Allah, to kai ƙoƙari ka cika musu wannan alƙawarin. To lokacin da mutum ya yi bakin ƙoƙarinsa a wajen wannan, to lalle ya zama mai kiyayewa, to lalle zai zama daga cikin waɗanda suka siffatu da siffofi na muminai. Wanda kuma ya gaza akan wannan, to ɗaya gefen zai fada sifa ce ta munafukai. Na wallazina hum ala salawatihim.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Wallazina hum, da waɗannan da ala salawatihim, a bisa sallolinsu, jam'an wa mufradan, wato su ma ko ala salatihim yuhafizuna kenan, ko kuma a bisa sallolinsu suke kiyayewa, ay yuqimuna fi awqatiha, wato suna tsaye da sallolin a kan lokacinsu. To wannan kiyayewa salloli ya dimanci kiyayewa lokaci da kiyayewa sauran sharɗa. Wato ma'ana, idan an kula da lokacin sallah, in yayi a yi ta a farkon lokacin ta yafi, amma idan an yi ta a muhtarin ta ma fa ni'ma. Sannan ya zama cewa akwai tufafi da za su tsare al'aura, ya zama an fuskanci alƙibla, sannan ya zama cewa a mutumin da aka yi kiran sallah ya ji musulmi shi zai amsa, da sauran sharuɗai na sallah wanda ya kamata mutum ya kiyaye a kansu. Ya zama cewa an kiyaye farillanta, an kuma kiyaye sunnoninta, ya zama an yi ta da khushu'in da aka ambata a baya. To waɗannan su ne masu kiyayewa sallah. Eh, su ne wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, su ne waɗannan da suke kiyayewa akan sallolinsu. Ula'ika humul warithun.
أولئك هم الوارثون.
Ula'ika, wancanan ka, humul warisuna, su ne masu gajewa. Masu gajewa me kenan?
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Su ne waɗanda suke gajewa, allazina da sunan firdaus, suke gajewa aljannan nan ta firdaus. Allah ya sa.
Huwa jannatun a'lal jinan, ita ce mafi ɗaukakar aljanna, ita ce mafi ɗaukakar wuri. Hum fiha khalidun, kuma su masu wato dawwama ne a ciki. Fi zalika ishara ila al-ma'ali, wannan ishara ce zuwa ga makoma. Wa yanasibuha zikrul mubtada ba'da, kuma wa yanasibuha, wanda zai daidai da shi shine ambatan da za a yi na mubtada, farin wani magana a bayansa. Na'am.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Allah subhanahu wataala sai ya koma bayani akan halittar mutum, yake cewa wal qad khalaqnal insana, hakika Allah ya ce mun halicci mutum, ai annabi Adam kenan, min sulalatin min tin, daga ainihin wato tsantsa, Min dina na yanku huwa man salalta shay'a min shay'i, shine ka fidda wani abu daga cikin wani abu, ai istakhrajtahu wa huwa khulasatuhu, ka fidda shi wanda shine tsantsarsa, min dinin daga cikin yunku, muta'alliqun bi sulalati, wato wanda yake rataye da ainihin sulala, wato ainihin abin da aka cire. Na.
ثم جعلناه نطفة في قرير مكين.
Kuma ja'alnahu, sannan sai muka sanya ɗan adam kuma, ai al-insan nasl adam, nutfatan, sai muka sanya shi ya zama maniyi ne shi, maniyin fi qararin makin, a wani mazauni makinin wanda yake kiyayayye, huwar rahimu, shine mahaifa. To ɗan adam da yana ƙasa ya koma maniyi. To daga nan fa.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
ثم جعلناه ثم خلقنا النطفة علقة. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai muka maida an-nutfata, wannan mani, ya koma alaƙatan, ya zama tsoka, ai wato ya zama gudan jini, shine alaƙatan, tsokar tana gaba, wato daman jamida, ya zama jini wanda yake daskararre, shine gudan jini. Wa khalaqna al-alaqata mudghatan, sai muka maida ita wannan gudan jini ta koma tsoka, shine mudghatan, luhmatan qadra ma yumdagh, daidai gwargwadon yadda za a tauna. Fa khalaqna al-mudghata idama, sai muka maida wannan tsoka ta zama kashi. Fa kasawna al-izama lahman, sai muka maida ainihin kashin kuma zuwa nama, ai muka tufatar da shi da nama, wato naman jiki. Wannan duk gaba ɗaya Allah subhanahu wataala ne ya tsara wannan abu yadda ɗan adam za a gina halittarsa a cikin mahaifiyarsa. Baka saunar izama lahama, sai muka tufatar da wannan kashi da nama. Wa fi qira'atin azman, a wata qira'ar kuma azman aka ce, ba izaman ba, fil mawdi'aini, a wurare guda biyu. Wa khalaqna din fil mawadi'i salatu ma'ana sayyarna. Yace wannan khalaqna da aka yi ta faɗa a wurare guda uku tana nufin sayyarna, mun maida shi daga, mun canja shi kenan, ya koma daga wannan ya koma wani. Summa ansha'na khalqan akhar, sannan muka ainihin a fare shi wata halitta kuma daban, bi nafakin ruhi fi, aka busa masa rai. Wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. A lallai girma ya tabbata ga Allah, shine mafi kyawun masu halitta, ai al-muqaddiri wanda suke masu ikon halitta kenan. A wannan ya za asar ma'zufun lil ilmi bihi, ai khalqan, wato shine wanda yake ainihin halittar da tafi kowace halitta kyau, subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Thumma innakum ba'da zalika lamayitun, sannan ku ɗin nan bayan haka ku fa masu mutuwa ne, ai wato ma'ana za ku mutu gaba ɗayan ku. Innaka mayyitu wa innahum lamayyitun, kai mai mutuwa ne, su ma dukkan su masu mutuwa ne. To shine bayan wannan halittar akan halitta, bayan an haifi mutum, to summa innakum ba'da zalika lamayyitun.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, sannan ku ɗin nan kuma ranar tashin kiyama za a tada ku lil hisabi, domin sakamako, domin tantancewa, wani jaza'i da sakamako.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq, haqiqa mun halitta a sama da ku sab'a tara'ika, hanyoyi guda bakwai, ai samawati, wato sammai kenan, jam'u tariqatin, wato jam'i ne na hanya, da annaha turuqul mala'ika, dan su hanyoyi ne na mala'iku. Wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin, mu kuma ba mu zama wato masu gafala daga halitta ba, ai an tasquta alaihim wa tahlikahu, Wato ko saman ta faɗo ta hallaka su. Bal numsiku haka aya, muna riƙe da ita wato a matsayin aya. Wa yumsiku sama an taqa ala al-ard, wato Allah yana riƙe da sama, wato yadda ba za ta faɗo ƙasa ba. Wa anzalna minas sama'i.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
To Allah nan yana faɗan ni'imomin da yawa ɗan adam da sammai da ƙasai ɗin, amma saman ba a yi ta yadda za ta zo ta dame shi ba. Sannan daga sama sai aka sauko da ruwa. Wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadar, an wato an saukar da shi ne gwargwadon yadda zai yi amfani, min kifayatin, daga ainihin isassu. Fa askannahu fil ardi, sai muka saukar da shi a ƙasa. Wa inna ala zahabin bihi laqadir, kuma lalle wato bayan mun zaunar da shi a ƙasa, ai askannahu fil ardi nan, wato yadda muka zaunar da shi yadda zai amfani tsoro, yadda zai amfani tsoro. Wa inna ala zahabin bihi laqadir, kuma mu a wajen tafiya ma da shi da qadiruna masu iko ne. Bai mutu da sai su mutu kuwa ma da wabiyun tare da dabbobin su a dashen dan kishirwa. Wato idan aka ce an tafiyar da ruwa babu shi, to ya la'i da dabbobin da tsirran babu kyau. To dan adam ba zai iya rayuwa irin wannan yanayin. An sha'ana lakum.
وأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Fa ansha'na lakum bihi jannatin min nakhil, sai muka ainihin samar muku da gonakai min nakhilin daga
Abin da inabai, kuma aksar fawakihul arab, don su ne mafi yawan 'ya'yan itacen larabawa, larabawa na cikin jazira kenan. Da kun fi ha fawakihu kathira, wato kuma a gare ku akwai kayan marmari da yawa. Wa min hata akuluna, kuma daga waɗannan kayan marmarin kuke ci, saifan wa shita'a, da lokacin bazara da lokacin hunturu. Wa ansha'na shajaratan takhruju min tur sina.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Yawa, wa ansha'na shajaratan takhruju min tur sina, kuma sannan muka ainihin samar da bishiya wanda take fitowa a tur sina, a wato dutsen wannan na tur sina, jabalin bi ƙasar sil wa fatiha wa man isarfi lil alamiya, saboda alamin sa ne haka ake kiransa, wa tanisi kuma lil buqati, da kuma tanisi na buqa na wuri. Saboda haka aka ce tur sina. Tumbitu tana wato tsirarwa min ruba'i was sulasi biduhuni, da mai. Albahu za'idatan, wato tana tsarar da mai ne alal awwali wa mu'addiyatan alal sani. Wa hiya shajaratu zaitun, ita ce itaciyar zaitun. Wa sibgin lil akilina, kuma sannan ta zama wato tana ainihin rinawa ga masu ci. A dafin alal duhuni, wato an yi adafi ne akan wannan man, ai idamin tana zama mai kenan wanda za a haɗa ta da wani abu, shine sibgin din. Tana zama mai da za a haɗa shi da wani abu, ko kuma ta zama miya da za a haɗa shi ya yusbigul luqmata, yana yin rini ga ita loma, ya musu hafihi, wanda ake sa bigamsi hafihi, da nutsarwa da ake a ciki. Wa huwa zaitu, kuma shine dai man nata, man itaciyar zaitun din da shi ake amfani wajen yin abinci. Na'am.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون.
Wa inna lakum fil an'ami la'ibra, kuma lalle a gare ku wajen dabbobin ni'ima. Dabbobin ni'iman nan su ne wato al'ibil, raquma, wal baqar da shanu, wal ghanam da tumaki. Kamar yadda nake faɗa, tumaki da awaki a haɗa suke. Da ibratun, wallahi akwai abun lura da ibra adafin ta tabiruna biha, da za ku yi lura da ita. Nusqikum, muna shayar da ku, bi fatahin nuni wa dhammiha, ko nasqikum, mimma fi butuniha, daga abin da yake cikin cikin nata, ai allaban, wato shine nono. Wato kaga a wancan ayar kuma Allah subhanahu wataala yake ta nasqikum mimma fi butuniha labanan khalisan sa'igan lisharibina, ko Walakum fiha manafi'u kasira, kuma kuna da amfani masu yawa, min al-aswafi, na daga ainihin gashin da yake jikinsu, wal aubari, da gashin da yake shi ma jiki na tsuntsaye, wal ash'ari, da gasu kuma na haka na jikin abin nan dawaki da sauransu, wa ghayr zalika, da wani wannan. Wa min ta'kuluna, kuma daga wannan dabbobin kuke ci. Na'am.
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Wa alaiha, kuma akan waɗannan dabbobin irin su al'ibul, wato kamar raƙuma, wa alal fulki, da kuma kan jirgin ruwa, ai as-sufun kenan, tuhumaluna, akai ake ɗaukan. Za ga cewa a wancan lokacin babu wasu kayan ɗaukan kaya idan ba waɗannan abubuwan ba, da raƙuma da ainihin jiragen ruwa. In dai tafiya ce mai nisa, galibi da su ake yi, kuma su ake laftawa kaya a tabbatauci da su. Na'am.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Walaqad arsalna nuhan ila qaumi, hakika mun aiki annabi Nuhu ga mutanansa. Fa qala ya qaumi ibudullah, sai ya ce ya ku mutane ku bautawa Allah, ai atihu wa wahidu, wato ku bi Allah kuma ku kadaita shi. Malakum min ilahin ghairu, babu wani, bakku da wani Ubangiji wanda yake koma bayansa. Wa huwa ismu ma wa ma qablahu al-khabar, wa man din kuma za'ida ce, ai malakum ilahun dama ba ku da wani Ubangiji gairu waninsa. Afala tattakuna, yanzu ashe ba ku ji tsoron Allah ba? To a nan Allah subhanahu wataala bayan ni'imar kuma ya dawo mana da labarin annabawa, cewa ga mutanen annabi Nuhu ga yadda aka fara da su. Na'am.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumi, sai waɗannan mutane waɗanda suka kafirta daga cikin jama'arsa, bi atba'ihim, suke gaya wa mabiyansu, ma hadha illa basharun mithlukum, ai shi ba wani ba ne ba, mutum ne kamar ku, yuridu an yatafaddala alaikum, yana so kawai ya fifita ne akan ku, ya tasharrafa alaikum, bi an yakuna matbu'an wa antum atba'u, ya zama shi abun bi ko kuma ku ne mabiya. Walau sha Allahu la anzala mala'ikata, da Allah yana so Allah ya Ubada ghairuhu, kada a bauta wani sa, ai la anzala mala'ikatan, na sai ya saukar da mala'iku, bidalika, da wannan, la basharan, ba mutum ba. Ma sami'na bi hadha, mu ba mu ji wannan labarin ba, allazi da'a ilaihi Nuhu, wanda annabi Nuhu ya kira, min at-tauhid, na da kadaita Allah, fi aba'ina al-awwalina, a cikin wato iyayenmu na farko, al'ummul madiya, wato su ne al'ummu na farko. Da mun ji da sai mu tabbatar cewa haka ne. To tunda ba mu ji ba, wannan ya isa kenan. To kaga wannan ba hujja bace.
نعم.
Eh, ba hujja bace cewa ba su ji daga wajen al'ummu na farko ba. Yawwa, saboda haka abubuwan da suke yi na kin biyayya da bauta wa gumakan, shi kuma a wurin wasu ka gani?
نعم.
To a wurin na farkon ne, to na farkon a cikin bata suke.
نعم.
Na'am.
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
In huwa illa rajulun bihi jinna, sannan sai suka dawo suka ce ai shi ba wani mutum ba ne ba ma, illa dai kawai mai halin ka ne, mutum ne wanda yake da halin ka, halatu junun. Wa tarabbasu bihi, to kawai ku jira shi, hatta yin har zuwa wani lokaci, ila zamanin mautihi, zuwa lokacin da zai mutu. Kuma ga Allah ya kaddara masa tsawon rai. A cikin annabawa shine wanda ya zauna shekara 950, illa 50 ama, haka ya zauna. Eh, ala Nuhu.
قال رب انصرني بما كذبون.
Qala Nuhu, sai annabi Nuhu ya ce, rabbin surni, ya Allah ka taimake ni, alaihim, akan su, bima kazzabun, da abin da suka karyata ni, bisa wa takzibihim iyaya, saboda karyatawar da suka mun, bi an tuhlika, ka halakar da su. Qala ta'ala mujiban du'aahu, sai Allah ta'ala ya faɗa yana mai ansa addu'arsa.
أوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Fa wahayna ilai, sai Allah ya ce sai muka yi wahayi zuwa gare shi. Anisna'il fulka bi ayunina, ka ainihin kera jirgin ruwa a safina, bi ayunina, muna ganin ka, bi mar'an minna wa hibzina, da kiyayewar mu, wa wahayina, da wahayin mu. Yawa amurna shine umarnin mu. Fa iza jaa amruna, idan umarnin mu ya zo, bi ihlakihim, da harkar da su, wa fara tanuru, kuma ainihin a tanderu ya cika da ruwa, lil khabbazi, ga wanda take yin gurasa, bil ma'i, da ruwa. Wa kana zalika alamatan li Nuhi, wannan ya zama alama ce ga annabi Nuhu. Wasluk fiha, to ai sai ka je ka shiga cikin jirgin ruwa, ai udkhul fis safinati min kulli zawjayn, ka shigar da kowane iri biyu, ai zakarin wa unsa, wato ka ɗau namiji ka ɗau mace na kowace halitta. Ai min kulli anwa'ihi ma, da kowanne ka ɗauki nau'i guda biyu. Isnaini, guda biyu, zakaran wa unsa, wa huwa maqtulun wa min mutaqallibun bi usluk alqisata anna Allah ta'ala hashara li Nuhin istiba'a, wato yadda kissa take shine hannunsa na dama yana bugun namiji, wal ay zawjatahu wa awladahu, da matarsa da ƴaƴansa, illa man sabaqa alaihi qawlu, sai wanda ya riga ya yi imani a cikin su, ko kuma a illa man sabaqa alaihi yawa aw ahlaka din, afwan, ni ne na yi kuskuren fasara, wa ahlaka da iyalanka, ba fi'ili ba ne, suna ne, wato ka shigar da su waɗancan, wa ahlaka da iyalanka, da matansa da 'ya'yansa, illa man sabaqa alaihi alqawl, sai wanda magana ta yi rigaye a kansa, minhum, daga cikin su, bil ihlaki, na halakarwa. Wa huwa zawjatuhu, akwai matarsa ana ce da ita Wahila, wa waladuhu Kan'an, da ɗansa kuma Kan'an, bi khilafi Samu wa Hamu wa Yafi, sabanin Hamu da Samu da Yafisu, wanda su ne kakannin mutanen da suke rayuwa a yanzu. Fa hamalahum wa zawjatuhum salasata, sai ya ɗauke su da matekunsu guda uku, su uku waɗannan. Wa fi surati Hud, a cikin surati Hud kuma, wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalilun, da dukkan wanda suka yi imani, kuma ba mutane da yawa ne suka yi imani da shi ba, illa qalilun, sai kaɗan. Ila kanu sittata rijalin wa nisa'uhum, an ce mutane shida ne da matansu. Wakila jami'a man kana fi safinati samaniyatan wa sab'una, sai aka ce a dukkan wanda suke cikin jirgin ruwa mutum 78. Nisfuhum rijalun wa nisfuhum nisa, rabin su maza rabin su mata, su ne suka yi imani. Wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun, kuma kada ka yi mini magana ga waɗanda suka zalunci kansu da kafirci, a bitarki ihlakihim, ka ce na bar halakar da su, innahum mughraquna, lalle su masu nutsewa ne a ruwa. Fa idza stawaita.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين.
Fa idza stawaita, idan ka daidaita, ita dalta kenan, anta wa man ma'aka, da kai da wanda suke tare da kai, alal fulki, a bisa jirgin ruwa, wa qul alhamdulillahi allazi najjana min alqawmi zalimin, ka ce muna godiya ga Allah wanda ya tserar da mu daga mutanen da suke azzalumai, alkafiri da su ne kafirai. Wato a nan bayan komai ya daidaita kenan, jirgi ya sauka, ko kuma bayan ya daidaita a cikin jirgin ruwa, kowa ya hau wanda zai hau, an halakar da wanda za a halakar, to shine Allah subhanahu wataala ya umarce shi da ya faɗi wannan addu'a. Wannan mutane kuma azzalimai su ne kafirai. Wa kul.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Wa kul, kuma ka ce inda nuzulika min al-fulki, yayin da ka sauka, sai ka ce rabbi anzilni munzalan mubarakan, ya Allah ka saukar da ni a mazauni wanda yake mai albarka. Bi dhammil mimi shine munzala, wa fatihi zai shine munzalan kenan masdar, wa ismu makani, sunan wuri kenan. Wa fatahi, idan kuma aka ce manzilan, wa ƙasar zai, wa kana nuzul, to wurin sauka kenan. Mubaraka, mai albarka. Wa zalika al-inzalu aw al-makanu, to wannan saukarwar ko kuma wurin ya zama dai mai albarka. Wa anta khairul munzilina, kai ne Mafi alkhairin masu saukarwa da halitta ma gaba ɗaya.
نعم.
Na'am.
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Inna fi zalika, lalle a cikin wancanan ka almazkur da aka ambata, min umuri min amri Nuhin, daga al'amarin annabi Nuhu alaihi salam, wasafina da kuma jirgin ruwa, wa ilakul kuffari da halakar da kafirai, la ayatin, wallahi akwai ayoyi da lalatin ala qudratillah, wanda suke nuna cewa lalle Allah mai iko ne ta'ala. Wa in mukaffafa min as-saqila wa ismuha dhamiru shani, wa in kunna la mubtalina, kuma lalle mun zama daga cikin wanda aka jarraba. Muktabarina, wato ai mun zama mubtalina, mu ne masu jarraba, muktabirina kenan, qauma Nuhi, mutanen annabi Nuhu, irsalihi ilaihim wa wa'azi, da aiko shi da muka yi gare su da kuma wa'azi da ya musu. Sun ma an sha'ana min ba'dihim.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Sun ma an sha'ana min ba'dihim qarnan akhari, sannan muka wato halitta bayan su wani karnin na mutane daban har yanzu, kuma adin su ne adawa. Na'am.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Fa arsalna fihim rasulan, sai muka aika musu manzo, minhum, daga cikin su, shine Hudan, annabi Hud, a bi an ubudullah, cewa ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani ubangiji banda Allah, afala tattaquna, yanzu ba ku ji tsoron Allah ba, ku ji tsoron iqabu iqaba sabtu nuna ku yi imani.
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Wato duk abin da mutanen suke faɗa za ka ga iri ɗaya. Su adawa, mutanen annabi Hudu, su ma da suka zo mutanen sai suke cewa ai wannan shi ma dai halitta ne kamar ku, yana ci kamar yadda kuke ci, yana sha kamar yadda kuke sha. To duk irin abin da suke faɗa kenan. To shine Allah yake cewa qala al mala'u min qaumi alladhina kafaru, mutanen da suka yi kafirci a cikin jama'a sa suke cewa, wa kadzabu bi liqa'il akhirati, suka ƙaryata wato ainihin haɗuwan nan ta ranar lahira, ai almasir ilaiha, makoma ta zama lahira. Wa atrafnahum, muka jiyar da su daɗi, shine na amnahu fil hayatid dunya, a cikin rayuwar duniya. Ma hadha illa basharun mislukum, sai suke cewa ai wannan ba wani ba ne, mutum ne kamar ku, ya kulu mimma ta'kuluna, yana ci daga irin abin da kuke ci, minhu da wa yashrabu mimma tashrabuna, yana sha daga irin abin da kuke sha. To wallahi la in adatum basharan mislakum.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Na'am, sai yake ce da su wallahi la in adatum basharan mislakum, suke faɗa musu, suke cewa wallahi in dai za ku bi mutum misalin, fihi qasamun, akwai rantsuwa, wa sharɗin da sharadi, wal jawabu da awwalihima, amma jawabin na farkon ne, wa huwa mughnin an jawabin sani, kuma ya isar akan jawabi ne, innakum idzal la khasiruna, ku masu yin hasara ne, ay makbununa, wato ku kun yi wato cinikin kamun ga kenan, kun yi tasgaro a cikin cinikin ku, inda ya zama cewa wanda yake kamar ku mutum shine wanda zai gaya muku wani sako ku karɓa. Na'am.
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Aya'idukum, ashe ya yi muku alƙawari, ai ba'uda ba'uda limatu aduna, ai yayi nisa, yayi nisa abin da kuke yake muku alƙawari, min al-ikhraj min al-quburi, cewa za a fito daga kabari. Wallamu za'idatun lil bayan, lamu din kawai ƙari ne limatu aduna ɗin nan, ai hata ya ta wato matu aduna ne kenan, lamu din za'ida ce. Na'am.
إن هي إلا حياتنا الدنيا.
Duniya kawai, na mutu wa na haya, mu mutu mu rayu, bi hayati abna'ina, ƴaƴan mu su rayu, amma na hannu mab'ufina, mun ko ba za a tashe mu ba. Na'am.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
In huwa, Shi ba kowa ba ne, bar rasulun, manzon ba kowa ba ne, illa rajulun, sai dai mutum ne, iftara ala allahi kadiban, da ya kirkiri ƙarya.
ليصبحن نادمين.
Qala amma qalilun min az-zamani, wato nan da wani zamani, wa ma din za'ida ce ita, ai an qalilin, ma'ana an qaribin kenan. La yusbihunna, za su wayi gari, nadimina, suna masu nadama, ala kufrihim, a bisa kafircin nasu, wa takdibihim, da karyatawar da suka yi wa manzon.
نعم.
Na'am.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Fa akhadathum as-sayhatu, sai tsawa ta kama su, sayhatul azab, tsawa ta azab, wal halak, da halaka, ka'inatan, wanda ta kasance, bil haqqi, da gaskiya. Wa matu, sai suka mutu. Wa ja'alnahum gusa'a, sai muka sanya su yayi. Wa huwa nabatun yabisin, wato yana tsaron da ya wuto ya saba cewa ya bushe. Ai sayyarnahum misla, muka mai da su kamar shi.
نعم.
Fil yabsi, a wajen bushewa. Fabudan lil qawmi zalimin, wato fabudan, nisa da rahmar Allah, lil qawmi zalimin, daga mutanen da suke azzalimai, al mukazzibina, wanda suke karyata manzanni. Na'am.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Summa ansha'ana, sannan sai muka tayar, min ba'dihim, bayan su, qurunan akharina, waɗansu al'ummin daban, wato aqwaman akharina, waɗansu mutanen daban kuma aka halitta. Na.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Ma tasbiqu min ummatin ajala, ba wata al'ummar da take wucewa ajalinta, in yayi sai ta tafi, bi an ta muta qabla, ba za ta iya, ba za ta wato rigayi ajalinta ba, ta mutu kafin lokacin. Wa ma yastakhiruna, kuma ba za a jinkirta musu bayan ajalin yayi su sake zama a duniya ba. Anhu, zikirin lamiri ba da tanisihi ri'aya kuma lil ma'ana ne. Na'am.
ثم أرسلنا رسلنا تتري كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Thumma arsalna rusulana tatra. Allah subhanahu wataala ya ce sai muka aika manzanninmu tatara, a jere, ai mutatabi'ina, wani na bin wani, baina kulli isnaini zamanun tawil, tsakanin kowane biyu akwai zamani mai tsawo. Kullama jaa ummatun, a ummatan ne ko ummatun?
أمة.
To duk lokacin da ya zo wajen wata al'umma, bi ta haqiqil hamzatayn, jaa ummatan, wa tashil saniyati bainaha wa bainal wawi, sai a ce jaa ummatan ko? Ina ga mala haka karanta.
نعم.
To rasuluha, wato kowace al'umma ce manzanta ya zo mata, ka zabo sai su kareta shi. Wa atba'na ba'dahum ba'da, sannan sai mu bibiyi wani sharan da wani sharan, fil halaki, a wajen halaka, wajen halakarwa. Waja'alnahum ahadisa, sai mu sanya su kawai ababan zance. Wa bu'udan liqaumin la yu'minun, yawa nisa da rahamar Allah ga mutanen da ba su yi imani ba.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون.
Summa arsalna, to sai Allah kuma ya koma kan magana Annabi Musa da Haruna. Summa arsalna Musa wa akahu Harun, sai muka aiko Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Haruna, bi ayatina.
بآياتنا وسلطان مبين.
Yawa da ayoyinmu da kuma hujjoji wanda suke mabayyana, shine hujjatun bayyana.
نعم.
Wa hiya al-yad wal asa, su ne hannun nan nasa da sandar nan, wa gairihi ma, da wanin su, min al-ayati, daga mu'jizozin da aka baiwa Annabi Musa guda tara. Na'am.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Ila fir'auna wa mala'ihi, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, da jama'arsa, fastakbaru, sai suka yi girman kai, anil imani, da gaba da gaskiya, ya hada da ita, wa billahi, da kuma Allah. Wa kanu qauman alin, suka zama mutane masu girman kai, qahiri na bani Isra'ila, suna ainihin wato mulki akan bani Isra'ila, bi zulmi, da zalunci. Na'am.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Faqalu anu'minu li basharaini mislana. To kaga nan ma mislana ɗin nan, mislana, mislana, duk tana ta zuwa a cikin harkar manzanni. Wato kwai imani, ba imani da mutane guda biyu irin mu, wa qaumuhum lana abidun, kuma har yanzu gashi mutanen su masu bauta ne ma a gare mu, muti'una, masu biyayya, khadi'una, suna ainihin kankan da kai a gare mu, saboda ya riga ya bautar da banu Isra'ila, ya bautar da matansu, yana yanka kuma ƴaƴayensu. To wannan shine dalilin da yasa ake ga yaya ma za a ce manzo kuma daga cikin wannan kabilar zai fito, shi da ga yadda ya mai da su, ai jira yake zama in ba shi ba ne dai to kuma dai a cikin kabilarsa, amma ba a cikin wata kabila da ya kaskanta ta ba. Na.
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Fakazzabuhu ma, sai suka karyata su duk gaba ɗaya guda biyu, fakanu minal muhlakina, suka zama kuma daga cikin waɗanda aka hallakar. Shi su fir'aunan da shi da jama'ar tasa. Allah ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim. To kaga gaba ɗaya aka fitar da su daga wannan matsayin, aka halakar da su kuma.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Walaqad atayna Musa alkitaba, kuma hakika mun baiwa Annabi Musa littafi, shine at-Taura, la'allahum yahtaduna, ko sa shiryu, ai qaumuhu, mutanen nasa banu Isra'ila, min ad-dalalati, daga bata. Wa utiya ba'da halaki fir'auna, an bashi at-Taura ne bayan halaka fir'auna wa qaumuhu, da kuma mutanen fir'auna din, halak fir'auna wa qaumihi jumlatan wahida, kuma an saka da ita lokaci guda ne. Ina ga.